Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Ban so ne magana game da labarin Rahama ba saboda wasu dalilai wanda nake ganin cewa duk abin da take yi dama so take yaɗa a duniya don cimma burinta. Zan iya ce muku Rahama ta kai matsayin da idan kai mata wa'azi kayi ne a inda ba zai yi amfani ba. Duk wanda ya santa da sanin shanu ya san wa'azi baya shigar ta. Haka zalika ta shirya duk wani zaki da za a yi mata. A da ina yi mata uzuri tsakani da Allah, amma yanzu na yi wuri na ajiye ta. Ba zan manta rigimata ta farko a Kannywood ba, wadda aka yi a shekarar 2015, wanda har ta kai ga ta yi wa Adam A. Zango munanan kalamai wanda ba su dace ba a shafinta na Instagram. Bayan ya cire sabon fim ɗinsa mai suna Duniya Makaranta, daga baya kuma ta goge rubutun ta ba shi haƙuri. Bugu da ƙari, an yi amfani da kafafen watsa labarai na Hausa a lokacin da ta rungumi mawaƙi Classic don ganin cewa an hukunta ta. Bayan an cimma buri na korarta daga Kannywood, sai dai ta kai ga a zuciyarta ba ta da wani babban maƙiyin da take ganin kamar rubutun zai kawo ƙarshen ta a Kannywood. Na sha zargin Ali Nuhu yake ɗaure mata gindi tana yin duk abin da ta ga dama, don haka ina roƙon gafara Ali Nuhu zargin da na riƙa yi masa a lokacin baya da ka yafe min. A yanzu Sadau ta kai matakin da ba lalle ba ne wa'azi ya ratsa ta, domin da zai ratsa ta da tuni ya ratsa ta. Babban tashin hankali da kuma tausayin da nake saboda sanadiyyar ta ne wani la'ananne ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun san insha Allah ba zai gama da duniya lafiya ba. Rahama, idan ke mai shiryuwa ce, Allah ya shirya ki da mu baki ɗaya, ya kuma sa wannan shine karo na ƙarshe da zaki daina jawo wa iyayenki da kuma addinin mu zaki. Idan kuma ke ba mai shiryuwa bace, Allah shi ya san yadda zai yi take. Ƙaunarki ce ta sa tun a lokacin baya nake ƙoƙarin daƙile duk wani mummunan abu da zai fito daga ɓangaren ki, amma ki sani iya bariki kamar alal gero take, duniya ce tafi bagaruwa iya jima.